إلا الله محمد رسول الله. الله.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا. حقيقة Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ne yake riƙe da sammai da ƙasai, Ubangiji shi yake riƙe da su an tazula. Ubangiji yake riƙe da su, yake tsare su ga barin zamewa. Wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'dihi. Bisa ka kaddarawa inda a ce za su zame ya zama sun goce, to ai babu wanda zai riƙe su, babu wani dai da zai riƙe su in ba Allah ba. Innahu kana haliman ghafura. Hakika Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai gushe ba, mai tsananin haƙuri ne gurin jinkirin yin hukuma ga wanda suka cancanci yin hukuma, kuma mai gafara ne ga muminai. Na'am.
أقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم ولما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا.
Su kafiran Maka suka rantse da Allah mutuƙar mutuƙar rantsuwarsu cewa wallahi idan mai gargaɗi ya zo musu, shine shugaba sallallahu alaihi wa sallama, lallai za su zamo mafi shiryatuwa daga ɗaya daga cikin al'ummatai, su ne Yahudu da Nasara da wasu su. Yayin da mai gargaɗin ya zo musu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to ba abin da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ƙara musu illa nufura, sai daɗin nisanta ga barin shiriya, sai zawata wanda da can su wani mai gargaɗi bai zo musu ba. Tun da jin dai irin abin da ya zo ya faru da sauran al'ummatai na manzanni da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aika musu. Saboda haka su ma sai suka dinga faɗan cewa suna rantsuwa ai idan aka turo musu to su ma lalle za su shirya. To sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai musu babbar baiwa dai wanda babu irin ta, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. A cikin kawunan su Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai turo musu da manzon Allah, ya turo musu da shugaban annabawa gabaki ɗaya. To rashin rabu, to sai zama kuma zuwan shugaba sallallahu alaihi wasallama sai zama su kuro sun kangare, sun kangare, kuma wannan sai da ƙara nisan tasu gabarin imani da Allah, gabarin imani da manzon Allah. To kafin shi imanin a gurin Allah yake. Walakin Allah ya ji man yasha'u, a gurin Allah shi imanin yake. Yawwa, in kan ka shirya to Allah ne, amma in dai da shirya ba haka ba ce, ai da a ci duk wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cancanta ya shirya, saboda zatin annabi kawai shi kansa ya ishe ja su zuwa ga imani. Yawwa, balantana ka ga irin lamarin annabi, ka ga irin lamarin manzon Allah, ka ji alqur'ani, wannan ya ishe sa mutum imani. To imanin a gurin Allah yake, Allah bai za su imani ba. Na'am.
استكبارا بالله ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين
Istikbaran fil ardi, wannan kawai saboda girman kai ne fil ardi a ban kasa, girman kai ne ya hana su biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa makar sayyidi, da kuma makirce makircen su wanda yake mummuna, shine shirkin su da Allah da wani sa. La yuhiqul makru sayyi illa bi ahlihi. Ai shi mummunan makirci, makirci wanda yake mummuna, ba kowa yake ritsawa ba in ba ahalinsa ba, waɗanda sai abin da ya kansu zai koma. Hal yanzuruna illa sunnatul awwalin, ba abin da suke saurari sai waɗannan kafaran idan ba al'adar Ubangiji a cikin mutane can na farko ba, yadda al'ada Allah take idan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko annabin zuwa ga wata al'umma, idan sun yi bin wannan annabin da aka turo musu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya share su, Ubangiji ya halakar da su. Kuma falan tajid sunnatillahi tabdila, ba za ka sami musanyi da ita wannan al'ada ta Ubangiji ba. Wannan tajid sunnatillahi tahwila, ba za ka sami wato musanyi canjawa ba ga ita al'adar Allah a cikin su kafirai. Idan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko musu annabi suka ibn annabi, to Ubangiji kuma za su kuma su yi aran gama da Allah. Yawwa, shi kenan, shi ne al'ada Allah, za su yi aran gama da Allah. Allah ya aiko halifan sai ya aiko manzansa a irinsa, to wannan za a yi aran gama da Allah. Yawwa, wannan duk ana ga wa su kafiran maka ne, amma kuma ka san ya haɗe ga kowa da kowa. Ko yanzu duk wanda ya kauce wa annabi, ka kauce wa manzon Allah, to ka sha ka ga yadda ya da Allah kuwa. Isa a cikin hadisi yake cewa kullukum, kowanne daga cikin ku zai shiga aljanna, man ata'ani faqad dakhala aljannata, wa man asani, wanda kuma ya sa abu yake wannan kuma ya buɗe wa hanyar rahama Ubangiji. Yawa, kawai ka ba Allah, ka ba annabi, shine abin da ake buƙata kai kenan. Shi mutum bawa, mutuncinka, girmanka, tsiranka, ka ba Allah, ka ba annabi. Ubangiji ya turo mana manzon Allah, ya ka ba annabi kawai. In kana so ka daidaita da Allah, in dai ko kake ku shirya da Allah, ko ka ba ka bi masa manzon Allah. Abinda Ubangiji ya tuko kenan. Shi sai to ma aka kuma rasulu fa khuzuhu. Yawa, abin da ya zo manzon Allah ya zo muku shi, ko ku karɓe shi. Yawa, man ata'ani faqad ata Allah, a wani hadisi ko wanda ya bi ni ya ba Allah, man asani faqad asa Allah. To ka ba annabi kawai, shi ake buƙata da kai. Yawa, shi ne girman ka a gurin Allah. Na'am.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات والأرض إنه كان عليما قديرا.
ولا في الأرض، ولا في الأرض. Na'am, innahu kana aliman qadira. Yake cewa awalam yasiru fil ardi, yanzu ba za su yi tafiya a ban ƙasa ba su duba yaya ƙarshen waɗannan da yake gaban ya kasance. Sun kasance wa kanu ashadda minhum quwwatan, ai sun kasance su ne mafi ƙarfi daga gare su, sun fi su ƙarfi, sun fi su tsayin da aka ba su ba a ba su ba, amma da suka ƙaryata ma'aikansu ya Ubangiji ya su, Allah halaka su yayi. Wa ma kana Allah li yu'jizahu min shay'in fis samawati, ai wani abu a cikin sammai ko a cikin ƙasai bai zama yana tsere wa Ubangiji ba. Ba ta da wani abu a cikin samar ƙasa ya tsere wa Allah. Yawa, komai yana cikin tamkar Ubangiji, wani abu ba zai tsere masa ba, wani abu ba zai gajiyar da Ubangiji ba. Innahu kana aliman qadira, hakika Ubangiji bai gushe ba, masani ne, shi ya san komai, shi ya san kowa, qadiran kuma mai iko akan kowa, shi ya san kowa, shi ya san komai. Yawa, shi sa shi duk sunayen Allah za ka ji an ambata Allah da shi. To Ubangiji wannan suna a gurin Allah haƙiƙa ne, ma'ana da aka ce da aka danganta Allah aka siffanta shi da ilimi, to a haƙiƙa dukkanin ilimi yana gurin Allah. Babu wani wanda za a yake da haƙiƙa yake da wannan siffar ba Allah. Allah shi kaɗai ne ya san kowa, shi kaɗai ne ya san kowa. Kowa wanda ba shi ba to bai san kowa ba.
Yawa, sai dan shi yasa ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, abin da aka baku na ilimi sai ɗan kaɗan. Yasa duk abin da ya ka sani na ilimi ko ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka tsoraci Allah. Shi yasa Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kaga kullum ka kira daga cikin babban wa'azinsa ya ce tsoron Allah, ya ce kada ka amince da makaran Allah. Yawwa, idan Ubangiji ya sanar da kai wani abu, in kai kaza za ka shiga rahamar Allah, in kai salati za a yi ma kaza, in kai istighfari za a yi ma kaza, in kai lala, duk haka ne. To amma baka san a bayan nan ko akwai wani ilimin Allah wanda baka sani ba, ka je kai wani abu dan kankani Allah ya kama ka da wannan din. To in kai duk abubuwan kuma Allah ya ce bai karɓa ba ka, to ai sai ba sai ya karɓa ba. Yan sallolin da muke da abubuwan da muke muna kyautata zaton je mu musu, amma ya ce bai karɓa ba ba, ai ba da zaki da shi ko mai iko ne. To shi yasa mu ji tsoron Allah kawai, kada mu kasance a cikin wannan filin. Na'am. Walan yuwaqid
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Walan yuwaqid Allahu an-nasa bima kasabu, da a ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana kama mutane, yana rukun su da sababin abin da suke tsururuta na sabo, a ce Ubangiji yana kama su, ma taraka ala zahriha min dabba, da Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai bar wani abu ba wanda yake tafiya a ban ƙasa, da Ubangiji bai bar komai wanda yake tafiya a ban ƙasa ba. Walakin wa yukhrimu, sai da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana jinkirta su ne ila ajalin musamma, zuwa wani ajali, wani lokaci wanda yake sananne gurin Allah, shine ranar tashin alkiyama. Fa idza za a ajaluhum, idan lokacin su ya zo, fa inna Allah kana bi ibadihi basira. To hakika to Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai gushe ba mai gani da halayen bayansa. In dai lokacin ya zo, to Ubangiji ba zai saka ya mutu. Allah shi kuma mai gani ne da irin halin ahwalin bayansa, ya san halin kowa, ya san kowa, ya san abin da zai zo, ya so abin da ya san kai yanzu baka san ƙarshen ka ba. Yanzu kowa, yanzu gobe a rafa a gurin kowa, ba wanda ya san me za a yi. Kai in an jima ma nan da minti 5 ma baka san me za a yi ba, gobe ma baka san me za a yi ba, jiya bai ta wuce, ɗazu ta wuce, sai gobe. Yawwa, kaga su a rufai kenan, abin da yake tsorata su da lamarin Allah kenan. Eh, ba san me za a yi gobe ba, me za a yi goben gobe, ya Allah zai yi da su. Shi arifi abin da yake tsoro, shi kan kaga arifin billahi, ka kana cewa arifin billahi, to ai mai tsoron Allah kenan, za ga fi kowa tsoron Allah. Na'am. Alhamdulillah, mun zo ƙarshen wannan sura, suratul Fatiha, sai kuma suratul Yasin.
سورة ياسين مكية وآية 80 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Wannan sura, surat Yasin kenan, wadda kuma makiya ce, in banda aya ta kisa wai za ki lalau minkiku, ko kuma wasu malaman kuma sun ce madaniya ce, tana da ayoyi 82. Ta fara da cewa Bismillahir rahmanir rahim, yasin wal qur'anil Hakim. Yasin, to shi nan mufassir ya tafi akan cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine masani da abin da yake nufi da waɗannan harafai guda biyu, ita ce ya da kuma sin, ko ka ce ya'u da kuma sinu. Allah shine ya san abin da yake nufi da waɗannan. Duk da dai wasu daga cikin malamai sun ce abin da ake yasin suna ne daga sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda abin da zai zo gaba ana makhataba da manzon Allah ne. Wasu kuma suka ce a'a, yasin suna ne daga cikin sunayen Allah. To, in an ce sunan Allah ko kuma sunan annabi, to ai daman al'adar Ubangiji ne, sai ga da yawa sunayen Allah sai ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana kiran manzo Allah da wannan sunayen, ra'ufu, rahimu, bashirun da dai sauransu. Yawa, to shine ke cewa yasin wal qur'anil Hakim, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da Alqur'ani wanda yake abin kyautatawa. Na'am.
إنك لمن المرسلين.
Na'am, naje.
على صراط مستقيم.
Ubangiji ya yi rantsuwa, jawabin rantsuwar shine innaka haƙiƙa kai ya Rasulullah laminal mursalin, wallahi wallahi kana daga cikin ma'aika, ala siratin mustaqim, kuma kana kan tafarki wanda yake miƙaƙƙen tafarki. Kaga wannan ya isa ka daɗa fahimtar irin girmamawar da Allah yake wa manzon Allah. Wannan su kafirai sun ce shugaba ne lasta mursala, sun ce shugaba ai shugaba ba annabin Allah ba ne. To ka san al'adar Ubangiji, in an taɓa manzon Allah, Allah shi yake karewa. To Allah da zai ba da amsa sai da yi manzon Allah rantsuwa tukunna. Kamar kai ne yanzu ka dinga cewa ne wallahi wallahi tallahi kaza kaza ne. Ai ka san sai wanda kake ganin girma za ka dinga mara rantsuwa, ko yanzu wani yaron ka ne ko wani bawan ka har kai mara rantsuwa, ko da kace wa abu kaza kaza, ko ya da ko ya da dole ma ya da ko. To amma nan saboda annu Ubangiji ya nuna girman annabi, sai da Allah ya masa rantsuwa yake hakika kai, hakika kai, wallahi kana daga cikin ma'aika. Kamar irin ta inda yake cewa wadduha wal layli idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Kaga nan ma sai da Allah ya rantsuwa lokacin da ita Ummu Jamil take cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ai wanda yake zuwa masa da aiki ya rabu da shi ya daina zuwa. Kaga sai da Allah ya rantsuwa kamar wallahi wallahi ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, ubangijinka bai rabu da kai ba, sai ka ba sai rabu da kai ba. To irin ta ne nan wajen. Na'am, shi ne ya ce ai dariqul anbiya'i, ma'ana tafarkin annabawa kabalaka da suke gabaninka, shine at-tauhid wal huda. Na'am.
تنزيل العزيز الرحيم.
Yace tanzil al-aziz, shi wannan alqur'ani abin saukarwa ne daga gurin Ubangiji wanda yake al-aziz, wanda yake mabuwayin sarki, ar-rahim, wanda kuma yake mai jin kai da halittarsa.
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Yace abin saukarwa ne daga Ubangiji likin zira ji qauma, ya Rasulullah, domin ka gargaɗi wasu mutane waɗanda ma unzira aba'un, wanda ba a gargaɗi iyayensu ba, su ne mutanen Makka. Ba wani mai aiki da ya taɓa zuwa musu tun daga zamanin Annabi Isa, suna cikin halin fasara. Fahum, don haka su dafilu sun kasance marafana ga barin yin imani da Allah ko kuma marafana ga barin shiriya.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Yace hakika faɗi ya cikinka, ma'ana faɗi da azabar Ubangiji ya wajaba a yawa yawan su. Fahum, don haka su la yu'minuna, yawan su ba su imani ba.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان وهم مقمحون.
Inna ja'alna fi anaqihim aglala. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa haƙiƙa mun sanya hukuni fi a anaqihim a cikin wuyayensu, shi ne aka ɗauki hannunsu aka tattare shi a wajen wuyayensu. Fahiya su hannayen kuma aka tattara su ilal azqani, zuwa gurin hannun wajen wuyayensu, wajen haɓarsu aka tattara hannayensu. Fahim su mukman kuna kuma ababen tokara ne, an haɗa hannayensu, an haɗe su da ƙasan wuyansu, sun ɗaga kawunansu, an ɗaga kawunansu sama, shine an tokare su. Yawwa, wannan kamar wani kwatance ne na yadda ba za su iya ƙasƙantar da kai zuwa karɓi imani ba. Ko kwa wasu malaman tafsirin suka ce a'a, ita wannan ayar ta sauka ne akan Abu Jahalin da kuma Walid dan Mugira da kuma wani daga cikin su kafiran. Shi Abu Jahalin ya rantse cewa in ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam ya je yana yin sallah, wani zai ɗauki dutse zai je abin da bai dace ba a wannan janibi mai girma. Saboda haka yadda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya fito yana yin sallah, shi kenan sai ya ɗauko dutse Ya nufo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, shi kenan sai hannunsa ya maki a jikinsa, in ya ɗauko zai jefa dutsen sai hannun sai ya maki yayyayyayi. Kaga inda da rabo ai sai ya imani ko da ganin haka, sai Allah ya riƙe zuciyar. Shi kuma wani da dan Mugira shi ma sai ya rantse da Allah, ya ce wallahi shi ma idan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya fito yana yin sallah, shi ma zai ɗauko dutse zai yi kwatancin abin da Abu Jahal ne nufin yi. Shi kuma ya zo zai yi haka, sai Ubangiji ya makantar da shi. Ga shugaba yana ganowa yana zuwa sai dai ganin manzon Allah, amma kuma yana jiyo karatunsa. Shi kuma na uku shi ma ya kuma faɗa haka, ya ɗauko dutse zai yi, da ya nufo wajen shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya wani ƙaton raƙumi ya yi kansa, irin ƙaton amalan nan, ya tabbatar yana buɗe bakinsa yana ihu, ya tabbatar idan ya matso kusa da shi to wannan raƙumin nan haɗiya ɗaya zai masa. Saboda haka sai ya dawo da baya. To wasu sun faɗi dalilin saukar wannan ayar akan waɗannan mutum uku. To Allah dai Allahu a'lam. Na'am.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Allah ya ce muka sanya toshiya baina aidihim tsakanin hannuwansu wa min khalfihim da kuma bayansu, shi ma muka sanya toshiya. Fa a gashe na mu la yusiru, dan haka sai muka rufe magangansu ko mu la yusiru ne, dan haka su sai zamo ba sa gani. Na'am.
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Na'am. Wa sawa'un alaihim, daidai ne su a gurin, daidai ne ka gargaɗe su ko kuma baka gargaɗe su da ya rasulullahi, la yu'minuna, ba za su taɓa yin imani ba. To ka ji wannan gabaki ɗaya Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai kaddara musu imani ba. A anzartuhum am lam tunzirhum la yu'minuna. Can a cikin bakar kisan hatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Ubangiji ya rufe zuciyar, ya yumki ga zuciyar ta da maganganun, an riga an rufe duk wani ƙofar da imani zai shiga tuntun haka Allah ya kaddara musu ba damar su yi imani. Na'am. Kuma kaga haka sun suka kare. Yana daga cikin mu'jiza ta alqur'ani. Duk wanda alqur'ani ya ce masa ba zai taɓa imani ba, to har abada ba za ku kuma yi imanin ba. Yanzu kamar Abu Lahab, ai kaga alqur'ani ya zo an tsine masa, tabbata da Abi Lahabin wa tabba. Alqur'ani ya an tsine masa, alqur'ani ya tabbatar cewa ya da shi da matarsa duk ɗan wuta ne. To ai kaga da inda sun da sai a iya cewa ko mutum ya ce to ai daga ba za su iya cewa to shi kiran bari ma su imani su warware alqur'ani, to ba zai yi ba. Yawwa, ba tun da alqur'ani ya tabbatar kuma shi kenan. Na'am. Kaga yanzu kamar shi ko Abu Sufyan, kaga duk irin abin da aka yi, duk irin abin da aka yi na shirya makirci ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an haɗa shi ne ga Abu Sufyan. Amma babu wata aya da ta zo ta tabbatar da dawwamar shigar sa wuta. Sai ga shi kuma daga ƙarshe kuma ya zo ya musulunta. Na'am. Muje.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب وبشره بمغفرة وأجر كريم.
Innama tunziru man ittaba'a dhikra, dahir dai kana gargaɗin wanda yake bin shi alqur'ani, wakhshiyar Rahman, kuma yake shayin Ubangiji a ɓoye, gashi bai ga Allah ba kuma yake shayinsa. An zo an ga masa abin da yake cikin gaibu, abin da yake ko ya yadda yake shayin Ubangiji. Fa bashiru, dan haka kai masa bishara bi magfiratin da gafara wa ajrin karim, da kuma sakamako wanda yake mai girma, shine gidan rahamar Ubangiji.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء
Wa kullu
أحصيناه في إمام مبين.
inna nahnu mauti, Allah yake haƙiƙa mu muke rayar da matattu in ji Allah. Wa naktubu ma qaddamu, kuma muke rubuta da abin da suka gabatar fil lawhil mahfuz, a cikin lawhil mahfuz, fi hayatihim min khairin wa sharrin yuja, dan a saka musu a kansa na alheri ne ko na sharri. Ubangiji yake duk wanda kuma muna rubuta shi, duk abin da suka gabatar yana nan a rubuta a gurin Allah, yana nan an tabbatar da shi.
Wa asarahum, Allah ya ce wa asarahum, da kuma gurabansu, irin abin da suka al'adantar da shi ya zama an koyi da shi a bayansu. Shi sa mutum ya yi ƙoƙari kafin ya shuɗe ya mutu ya ba alkhairi. Babu arziki irin wannan, kafin ka mutu ya zama ka bar alkhairi a baya, yadda kai ma za a zo za a rinka koyi da kai, duk abin da ya zo na alkhairi ka bar shi, to kai ma za a rinka kai ma sakamakon wannan. Shi yasa ka ga ya tabbata a cikin hadisi hasani, man sanna sunnatan hasanatan fil islam falahu ajruha wa ajru man amila biha. Duk wanda ya adalta yi sunna ta wata sunna mai kyau a cikin musulunci, to za a bashi ladanta, kuma da duk wanda ya zo ya aiki da wannan sunnar, ko da a bayan ya mutu ne, za a dinga kai masa sakamakon wannan rana ba tare da an tauye daga cikin ladansa ba. Haka nan wanda ya al'adantar da ya sunnanta wata mummunar hanya a cikin musulunci, shi ma haka za a ta kai masa laifin da yi. Haka duk wanda ya zo ya koyi da wannan hanyar, to yana can lahira ana ta kai masa zunubi, yana can lahira sai kayan zunubi ake ta kai masa. To ka yi ƙoƙari ka sunnanta aikin alheri a bayanka, don wanda suke ɗan baya in sun zo sun yi, to za a riga kai masa sakamako. Shi za ka ga cikin hadisin musulmi ke cewa idza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min salatin. Idan ɗan adam ya mutu, to aikinsa gabaki ɗaya yana yankewa sai dai abu guda uku. Shine yake sadaqatun jariya, ko wata sadaka da zai yi, yi wani aikin alheri, wannan za a ta kai masa alkhairi, kai wani abu wanda zai tabbata, yawa, to wannan za a ta kai ma alheri. Kamar irin yanzu da ka an yi maganar sadakar jariya, sai ga mutane a ji a ta haka rijiya, a ta haka rijiya, to haka rijiya yayi. Amma yanzu jama'a ba fa haka rijiya suke nema, mutane suna nema babu abinci. In kana da hali ka gina wani abu wanda al'ummar musulmi, 'ya'yan musulmi za a dinga gina rayuwarsu, ko sha'anin karatu su, ko sha'anin sana'ar su, ko kuma da su dinga samun abinci. Ita ma rijiyar ta yi, amma yanzu so ake a gina al'umma, jama'a ana mutuwa cikin wahala. Ita ma sadakar jariya rijiya haka ne, na yarda. To amma kuma a zamanin yanzu, mutane yanzu wasu ba sana'a, mutane suna neman ana za a mutu, wani yana nan ga iyali barkatai kullum ba abinci, yana nan a jijjike, ciwo ya kama shi, kuma ciwon dole ne, ba wani ciwo, kawai rashin abinci ne da tunani. To ka ɗauko ka ciyar da su, ko ka ba shi wata sana'a da za ka riƙe shi, shikenan wannan sai ka fi samun alheri a kasa ƙarshen ta shi ma ya ciyar da iyalansa, su ma su abin da shikenan ƙara da al'umma ga baki ɗaya. To wannan ya fi dan Allah a dinga kula, yawwa, a dinga kula da halin da mutane suke ciki a yanzu. Shine yake au ilmin yin kafa uji, ko kuma ilimi da za a amfana da shi, ya zama ka ba Allah, ka karantar da ilimi, ka al'adantar da wani ilimi wanda har bayan ka zai dinga bin ka. Aw waladun salihun, ko kuma ɗa na gari da zai zo dinga ma addu'a. Ka bar wani ɗa zuri'a, shi yasa an kana da 'ya'ya kai ƙoƙari kai tarbiyyar ka sanya su a makaranta, su samu alƙur'ani, su san ilimin addinin musulunci, kuma ka nuna musu hanya ta sana'a. Shi kenan kuma su yi ilimin zamani don su riƙe kansu su sana'a. Shi ke to duk alheri da suke kun bayan ka tafi ana ta kai ma wannan kamar shi sa bayan Allah ba abin da suke so irin su da sun bar baya. Allah sa bayan mu ma ta yi kyau. Yawa, tarihi kenan shine wa asaruhum, ko kuma a'a wa asaruhum. Wasu malaman sun fassara shi akan wato ba abin da suke bari a gurabun su na da suke bari a baya ba, a'a wasu sun fassara shi akan cewa wato sawayensu da suke yi, suke tattaki da shi zuwa masallaci. Shine kaga ya kawo cewa akwai su Banu Salama, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suna can nesa da garin Madina, sai suke nufin za su baro unguwar da suke gabaki ɗaya su komo kusa da masallaci su zauna. Manzo Allah sai ya hana su, sai ya hana su Banu Salama, yake yuktabu asarukum, ai ana rubuta wannan takin da kuke yi daga unguwar zuwa ga masallaci, rubuta shi ake. Shi ne nan yake wa asarukum kenan. Na'am, wa kullu shay'in ahsaynahu, Allah yake kowane abu mun kiyaye shi, mun dabtinsa, komai da ka sani mun kiyaye shi.
Shi Imamu mubin a cikin wani littafi wanda yake mai bayyananne, mai bayyanar da komai, shine Lauhul Mahfuz. Ba abin da ya bari da kallo idan kai wannan yana nan a rubuce a cikin wannan littafin, komai yana nan. Na'am.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون.
Na'am, muje.
إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Na'am, suke cewa wa lahum, ka sanya musu kwatancan mutanen nan, mutanen alƙaryar nan, su ne Antakiya. Antakiya iz ja ahlul mursaluna, yayin da ma'aika suka zo musu, wato su ma'aika ne na Annabi Isa da aka tura su gurin wannan alƙaryar ita Antakiya. Shine Allah yake cewa iz arsalna ilayhi musulaini, yayin da muka aika musu mutum guda biyu, fa kazzabuhuma, shikenan da suka je sai suka ƙaryata su. Fa azabna bi salisin, Allah yake sai muka ƙarfafa su bi salisin da na uku. Fa qalu, sai suka ce inna ilaykum mursaluna, mu ma'aika ne zuwa gare ku. Na'am. Qalu, sai suka ce
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
qalu, sai su mutane Antakiya suka ce da su ba antum illa basharun misluna, ai ku ba ku zama ba face mutane mutum ne kawai irin mu. Wa ma anzala rahmanu min shay'in, Ubangiji kuma min arrahman bai saukar da wani abu ba, ku dai ba ku kasance ba face kawai kuna yin ƙarya, ƙarya ne, maƙaryata ne. Su wayannan mutum ukun da Ubangiji da aka aike su zuwa ga wannan gari na Antakiya, wanda kuma su ma'aika ne na Annabi Isa, don su ba annaba ba ne, abin da su malamai suka faɗa kenan, waliyai ne. To amma da suka je garin sai ya zamo duk irin abin da Annabi Isa yake na mu'jiza shi ma sai ya zama suna yin sa. Da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake faɗa a Ali Imrana wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum inni akhluqu lakum min at-tin kay'ati at-tayr fa anfukhu fihi fayakunu ta'iran bi idhnillah wa buru lakum wala badasa bi idhnillah, yake cewa wa uhyil mauta. Saboda haka yadda Annabi Isa ya kasance sai ishata haka a ƙasa, ya shata ko tsuntsu sai tashe shi, shikenan sai ga abu ya tashi, su ma sai zama suna yin haka. Yadda Annabi Isa ya kasance sai a zo da wanda yake matacce a nuna makabari sai ya ce kun bi izinin lahi, sai ga ya miƙe, su ma sai zama suna yin haka. An ce Annabi Isa ya tashi a rana ɗin sai da ya tashi mutane kusan 50,000, ya tashi matan Annabi Nuhu samu, wanda tsakaninsu akwai shekara kusan dubbinai ko 3,000 ko 4,000 tsakaninsu, amma ya je ya tashi shi. To su ma sai zama wa'annan ma'aikan na Annabi Isa irin abin da Annabi Isa yake yi shi ma su suke yi. Saboda suka zo wannan gari na Antakiya, suka zo suka kawo musu musulunci, suka zo da suka zo sai ya zamo idan sharaɗin imani duk wanda aka kawo musu da wata larura ko makawo ne ko wanda aka haifa da zazamu ne ya yanke wa jiki, idan sun zo suka dinga warkar da mutane, suka dinga warkar da mutane, suka dinga warkar, haka suka dinga yi, Ubangiji ya ba su wannan karama. Yawa, to ƙarshe kuma ya aka muje.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون.
Kasu suka ce rabbuna, Ubangiji mu ai ya sani mu haƙiƙa mu lalle ma'aika ne zuwa gare ku.
وما علينا إلا البلاغ المبين.
Don haka ba abin da yake kan mu face isarwa wadda ita mabayyaniya, kawai mu isar da aikan Allah zuwa gare ku. Saboda haka shine suka zo musu da wannan karama da suke ta yi musu. Sanan za ka daman sanan za ka sa abin da malamai suke faɗa, duk abin da ya zamo mu'jiza ga annabi to zai iya yiwa ya zamo karama ga waliyi.
Wani bawan Allah na Allah, shi kenan sai Allah ya bashi wani abu na keta al'ada, shi kenan sai ga ya bayyana a hannunsa. To shi wannan karama ne. Yawa yanzu yana abin da ake faɗa yake bayyana kamar irin gurin su Shehu Abdulkadir Jilani, irin gurin Maulana Shehu Tijani, Shehu Islam da sauran bayan Allah, manya-manyan bayan Allah da za ga wani abu yana bayyana a hannunsu na keta al'ada. To wannan karama ce. Yawa fa minhu umilu ma umilu li yuhmala. Yawa albarkacin annabi ne, al'umma annabi ne, wancan al'ummar na annabi Isa da sauran al'ummatai Allah ya ba su karama, ya kuma al'ummar manzon Allah wanda ita ce mafificiyar al'ummatai. Su kaga abin da Allah zai ba su ai ya kuma na wancan al'ummata. To sai ga su waliyan wannan al'ummar su ma Allah ba su wani abu na karama, amma kuma sai ga ana karyatawa, sai ga ana karyatawa su wa'annan. Gashi kuma alqur'ani ya tabbatar da ita wannan karama din, duk da cewa ba babu karamar da ta ka zauna akan sunnar annabi. Ai ba karama irin wannan, a ganka daidai akan tafarki madaidaici akan bin Allah bin annabi, wannan kuma na abu ne. Su bayan Allah ba su damu da wannan ba, ka tashi sama da yanzu nan gaban ka wani gari, Allah yana ba bayan Allah irin wannan. Amma kuma wannan ba suna ce maka ma haila, abu ne yake zuwa ba da nufi ba. Babbar karama kwanan muka tashi a cikin bugiya ko zai mustafi da muka daɗe muna ta karatun nan. Babbar karama musamman gurin Maulana Shehu Tijjani, babbar karama a gurinsa yaya binka da annabi, yaya binka da Allah, yaya binka da manzon Allah, shine babbar karama a gurin waɗannan shugabanni na musulmai. Kajiyar da suke in bin su za kai to kai ma ka zama haka, a ganka bin Allah kan bin sunnar annabi, shikenan shine babbar karama. Ka ga sai da shugabannin namu suke ba akan bin Allah sai akan bin manzon Allah. Dan Allah mu biya sufaye a dinga kwataita aiki da su yadda shugabannin namu suke, ko da ba za a iya duba, ba za a iya duba, to a'a, to a dinga dan kwatantawa. Su dai Allah suka bi, manzon Allah suka bi, Shehu Tijani Allah ya bi, Shehu Abdulkadir Allah ya bi, Shehu Islam Shehu Ibrahim Allah ya bi. Dukkanin waɗannan bayan Allah da muke faɗa, waliyan nan bayan Allah nan, Allah suka bi, manzon Allah suka bi. To mu ma in dai muna jingina da su, mu ma mu bi dambun su, to mu bi Allah mu bi annabi. Wanda kuma bai fahimce mu da yake inkarin su, yake musu izgilanci ga galibin su, shi da Allah ya ji. Allah ya san mana. Na'am. Yake qalu.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
Qalu suka ce inna taqayyana bikum, haƙiƙa mu ai mu mun canfa ku ne, mun canfa ku ne da li'in kiɗa ilmadari saboda yankewar ruwan sama da ake mana da sabon saboda zuwan ku, sai suka canfa su. Ka haka ake mutanen keki, sai aka canfa su. La in lam tuntahu, in dai ba ku hannu ba ga barin wannan kira da kuke mana zuwa ga aba Allah a kaɗaita Ubangiji, la narjumannakum, lalle wallahi za mu je ku da zuwar wasi, wala yamassannakum minna azabun alim, kuma wallahi azaba wanda take mai raɗaɗi za ta shafe ku daga gurinmu.
قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Qalu da'irukum ma'akum, suka ce to ai shu'umcin naku, shi camfin naku, ai da sababin ku ne, da sababin kafircin ku ne. A in zikirtum, yanzu idan aka wa'azan aka muku wa'azi aka rigaggabe ku, shi ke sai ku dinga canji, kuma gashi da sai ku zo ku dinga kafircewa Allah. Bal antum qaumun musrifuna, bal dai ku mutane ne wanda suke masu ƙetarewa, ƙetare haji, inda kuna shirku da Allah. Na'am.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين.
Yace wani mutum sai ya zo daga can mafi nisan birnin shi Antakiya din, ana ce masa Habibun Najjar. Shi ya kasance ya yi imani da ma'aikan. Ya zo yana gudu yana cewa ya ƙauni, ya ku mutane na, Ittabi'ul mursalina, ku bi wa'annan ma'aikan, ku bi su, ittabi'u.
اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
Yace ittabi'u, ku bi wanda ba zai roƙe ku wani sakamako ba akan aikensa. Wahum su kuma mutaduna ababen shiryatarwa ne.
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Wa ma liya la a'budu allazi fatarani, ya ce ai ba abin da zai hana ni in bautawa wannan da ya halicce ni, wa ilayhi turja'un, kuma zuwa gare shi ne turja'una kuke komawa.
اتخذوا
A tafi ko?
أتخذ من دونه آلهة إني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
Attakhidhu min dunihi alihatan, yanzu na riki iyayen giji min dunihi ba Ubangiji ba, ba Allah ba. Istifhami ne bi ma'anan nafi, ma'ana ai ba zan riki wani Ubangiji ba min dunihi ba Allah ba. Idan Ubangiji arrahmanu ya yi nufi na da wata cuta, to ai alfarmarsu ba za ta wadatar da ni komai ba, wala yunqidun, ko ba za su samu ni ba in na bi su wani wanda ba Allah ba.
إني إذا لفي ضلال مبين.
Yake ne idan haƙiƙa ne a yayan nan idan na bauta wani Ubangiji, to lalle zan kasance a cikin ɓata wanda yake mabayyani.
إني آمنت بربكم فاسمعون.
Yake haƙiƙa ne na imani da Ubangijinku, fasma'uni, dan haka ku ji faɗi na.
قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون.
Kenan sai aka ce da shi a yayin mutuwarsa, shiga aljanna. Qala ya ce ya laita qaumi, wayyo kai can mutane na, ina ma dai a ce sun sani bima gafara bi rabbi, irin gafarar da Ubangiji na, gafarar da Ubangiji na yayi mun, wajen alani ya sanya ni minal mukramina, daga cikin wanda suke ababen girmamawa.
ما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Na'am.
وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين.
Wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin min as-sama'i, ba mu saukar da wata runduna daga sama ba, su ne mala'iku a kan su mutanen sama, wato mutanen su Habibin Najjar din da suka kashe, min ba'dihi a bayan mutuwarsa. Wa ma kunna munzilin, ba mu sauko, ba mu zamo kuma ba kasance masu saukar da wani mala'ika ba saboda halakar da wani ɗaya daga cikin su.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خالدون.
Yake cewa hukumar su bata zamo ba face tsawa ce kawai ƙwaya ɗaya wadda Jibril ya musu. Fa iza musamiduna, kawai sai ga su samiduna, kawai sun faɗi sun shiru duk da cikin mace.
يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Ya hasratan alal ibad, ya ce ya nadama waɗannan bayi, ya nadama su, ya nadama akan waɗannan bayi. Ma ya ce min rasulun, wani manzo bai zo musu ba, illa kanu bihi yastahzi'una, face sai sun kasance suna izgilanci da shi, su mutanen Makka ko da ba mutanen Makka ba, afwa, yawwa, babu wani manzo da zai musu sun kasance yastahzi'una bi, suna izgilanci da shi.
ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون.
Wannan fa duk Mutanen Makka ake gayawa su Abu Jahal, Allah yana saukar da wani ana gaya musu. Shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa alam yarau, yanzu su mutanen Makka ba su sani ba, kam ahalakna qablahum min al-quruni, da yawa muka halakar da al'ummatai qablahum kafin su, annahum ilaihim la yarji'una, kuma cewa su wa'annan da muka halakar din la yarji'una ilaihim, ba za su juyo zuwa gare su ba. Na'am.
وإن كل لما جميع لدينا محضرون.
Wa in kullama jami'un ladaina muhdarun, cewa lamarin da sha'anin kullum ai dukkanin halitta lama jami'un ladaina, face masu tattaruwa ne ladaina a gurinmu, duk za su taru zuwa gare mu inji Allah. Muhdaruna ababan hadartowa ne lil hisabi, domin yin hisabi. Kowa zai zo wannan rana, kowa zai zo wannan rana. Sai dai Allah ya tsiratar da kai a wannan rana. Yawwa, sai dai alfarmar annabi. Yawwa, a wannan ranar kowa yana cikin razani. Yawwa, shi ne kabi sai na Anas yake tambayar manzo Allah, yake cewa ya Rasulullahi, ina so ka cece ni, a cikin hadisin Tirmidhi. Allah ya ce to zan cece ka. Yace to ya Rasulullahi, in mun je kiyama a ina zan ganka? Yake cewa ka same ni gurin da ake awon ayyukan bayi. Yace ya Rasulullahi, in na zo nan kuma baka nan fa? Yace ka same ni gurin tafkina na alkausara. Yace ya Rasulullahi, in na zo nan baka nan fa? Yace ka same ni gurin hayi sirati, za ka same ni a nan. Yace ya Rasulullahi, in na zo nan ko ban same ka ba fa? Yace ai ba zan kuskure ɗaya daga cikin waɗannan guraren guda uku ba, za ka same ni. Ka da babban sahabin annabi wanda ya yi hidima ga manzon Allah, ya ba annabi, amma bai ji irin wannan ranar sai yake roƙon manzon Allah, manzon Allah ina son shiga cikin alfarmasa. Dan an ce su fa alfarma kenan, to mu ma muna so mu shiga cikin alfarmar annabi a duniya da lahira. Muna tawassuli da annabi, Allah ya sanya mu cikin alfarmar manzon Allah. Allah ya mana haka, mu da iyayenmu da zuriyarmu da mutanenmu da gabaki ɗayanmu, Allah ya mana haka. Duk mutanenmu gaba ɗaya mu zan mu shiga cikin alfarmar annabi, da ita kaɗai ce za ta tsiratar da mu. Ya faɗa a cikin hadisin Bahari, ya haruju nasun minan nari bi shafa'atin nabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai wanda ko sun shiga wutar za a fito da su daga cikin wutar, amma fa da alfarma annabi, bi shafa'atin nabi, alfarman manzon Allah shi za ta fito da su. Domin muna so alfarma annabi ya zama wutan ma kada mu gani. A jin min nirani ma biya taqatin bi ya nirani fa bi ya karwa hamsin Shehu yana Allah ka tsirtar da mu daga wuta. Mu rauna na ne, wutan ma Allah ba za mu iya gani ba. To Allah ya mana haka. Alhamdulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.